Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da a nemi izini sanda za a faɗa wa mata, ko da muharramai ɗin ne. Muka kawo athar na Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, wanda idan ban manta ba Abi Ayyub al-Ansari yake tambayarsa cewa yana da ‘'ya'yan ‘'yan uwa da yake riƙonsu ko marayu da yake riƙonsu a gurinsa a matsayin shi ne kamar uba a gare su, shin har a kansu sai ya nemi izini? Sai ya ce mishi eh, sai ka nemi izini. Ya sake tambaye, sai ya kuma ce mishi eh, sai ka nemi izini. Ma'ana dan ya ce ko dan uwa ce, ba za a faɗa mata kai tsaye saboda ana ganin muharrama ba ce ba a shiga gurin da take zaune. Kazalika dan ɗakin mahaifinki ne ko ɗakin wanki ne, ba za ki faɗa kai tsaye ki shiga babu neman izini ba. Wannan kuskure ne a shari'anci. Shi sa yana daga cikin irin kurakuran da wani lokaci iyaye suke sakaci a kansu na barin 'ya'yansu maza da mata waɗanda suka kai shekaru na balaga, irin wannan cakuɗayyar takan ɗan yawa a wasu lokutan. Ya za ta iya faɗawa ɗakin wanta a kowane lokaci, ko a aiki ƙanwa a ce je ki ɗakin yayi ki karɓo kaza, kawai ta faɗa ɗakin ba neman izini ba komai ta shiga. Za ta iya ganin shi a yanayin da rai ba zai so a gani ba, kuma wataƙila illar wannan abin za ta iya shafan yau da gobe. Cikin irin abubuwan da akan gani suna faru a yanayi na zamantakewa, musamman a tsakanin maharim ɗin, abubuwa babu daɗi, kuma yana daga cikin dalilai shine rashin riƙo da koyarwa ta addini. Dan wanki ne, ba za ki faɗa ɗakin shi babu izini ba matuƙar kin kai shekaru na taklifi. Dan babanki ne, ba za ki shiga ɗakin shi kai tsaye ba, kamar yadda kai ma uba dan 'ya'yanka ne ba za ka faɗo ɗakin su kawai saboda ka banka musu labule ka shiga kai tsaye saboda kana ganin cewa 'ya'yanka ba ne ba. Duka wannan baya daga cikin koyarwa ta addinin Musulunci.